Duk wani hadisi da kake jin ana shakka a aiki da shi, ka tafi masallacin Gwallaga, sai dai bai inganta ba. Yanzu yanzu nan ne sata izin da gaggawa kawai ana gama faɗin shi ana fara aiki. Nan da mai wa'azi ya miƙe a masallacin Juma'a yana bayanin cewa riƙe sanda da limamin Juma'a yake bid'a ce. Limamin yana zuwa sai ya karya sanda ya jefar da ya ce an daina riƙe ta. Bauchi kenan. In dai sunna ne ki faɗa ya kwala ne, ana haɗuwa kawai shi kenan, dama ita ake nema. Alherin Allah ya kai musu. To wani abin mamaki, sai da izalar Bauchi ta rabu da shekara 3 sannan ma ta ƙasa gaba ɗaya ta rabu. Tun 1987 aka raba masallaci a Bauchi tsakanin jama'ar Malam Sama'ila Idris da ake ce musu 'yan masallacin bakin kura da kuma ainihin jama'ar masallacin Gwallaga, su ne 'yan asalin masallacin na asali. Matsalolin kuma da suka raba su su ne ishara a jiya, matsalar ahalul kitabi. Shin akwai ahalul kitabi a Najeriya ko ba su? Za a iya cin yankansu ko ba za a iya cin yankansu ba? Za a aure su ko ba za a aure su ba? Malam Sama'ila Idris ya ce fau fau fau, babu ahalul kitabi a Najeriya, ba za a ci yankansu ba kuma ba za a aure su ba. Su kuma 'yan masallacin Gwallaga suka ce a akwai. Saboda haka nan da nan da matsaloli suka yi matsaloli shikenan aka rabu. Tun 1987 kafin asalin rabuwar da ta faru ta ƙasa gaba ɗaya 1990 daidai. Shi yasa ka ji nake cewa shekara 21. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Amma ka san abin da zai baka mamaki? Ana sanarwa a rediyo cewa za a yi taron haɗa kai. Dattijan nan da nake gaya muku jiya, Imamu Gida da Umar, yana ɓangaren Malam Sama'il Idris ne har zuwa rabuwar da aka yi. Ana cewa za a haɗe shi kenan a masallacin Gwallaga ya sallah kuma shi kenan. Na gaya muku su ba su da matsala. In dai mutumin Bauchi ne da ya ga gaskiya kawai shi kenan, ba zai tsaya yana tawili ba. Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. In Allah ya so zan ci gaba da buga misalai da su saboda akwai abubuwa da yawa a Bauchi waɗanda suke akwai ban sha'awa. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To daga cikin shawarwari da na fara gabatarwa jiya bayan na gama muƙaddima, na fara ba da shawarwari dangane da harkar addini da kuma harkar ilimi da kuma matsalolin malamai. Waɗannan shawarwari da nake bayarwa, to gaskiya saboda Allah ina fatan su ne nake ishara akan cewa lallai a ɗauke su da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Idan jama'a ba su manta ba, a jiya na jawo hankalin ƙungiyar cewa lallai kira da take zuwa ga Alƙur'ani da Sunna.